Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 24. Har yanzu dai babu alamar motsin motocin a dukkanin titunan hudun da suka raba kansu. Sai na ɗan kalli Ummi ina ya mutsa fuska. Dan na lura har yanzu ita bata ma fahimci halin da ake ciki ba. Ummi, akwai matsala fa. Tabbas wannan cunkoson haɗa shi aka yi da sani. Da sauri ta katse waya tana ce mana, Nazifa, muna zuwa. Kashe motar ta yi muka fita a hanzarce. Tabbas an haɗa shi ne da gayya. Hakan ne ya sa mu fara 'yan dube-dube. Muna kutsawa tsakanin motoci domin san isa ainihin wajen da danjar take. Gaba ɗaya wajen ya hargitse, sai hayaniya ke sake tashi. Duk inda mai ba da hannu ke son daidaita komai, hakan ya gagara. Ga waɗanda motar su ta goyi juna ma sun fara faɗa da shirin dambe. Babu yadda za a yi magana mu ma wani ya saurare mu. Kalle kalle na mai da hankali na wajen yi sosai ko zan samu bakin zaren. Ido na ya kasa barin wata bakan mota mai bakin gilashi, tinted glass. Na wuce ta yafi so uku ina sake dawowa gare ta. Dan sai buga azababban wani mai mota yake na san a bashi hanya ya wuce. Tamkar shi kaɗai ne fa kowa buƙatar titi ko son tafiya. Glass ɗin na ƙwanƙwasa dan na tabbata kuma wane ne a ciki shi yana kallon na waje ai. Ba a sauke ba na sake bugawa, dan haka kawai nake jin wata irin jarumta da ƙarfin zuciya da ban san daga ina ta zo min ba. A fusace aka bugo murfin ƙofa ya bige ni, kafin na dawo daga jin zafin da ni na ji ƙarar harbin bindiga har sau biyu. Take wajen ya hargitse da ihu, ni ma na toshe kunne na ina mai dukewa ƙasa. Mutane sai fita suke daga mota suna gudu, masu dabara kuma na kwanciya a ƙasa. Tuni jama'ar da suka tare suna hayaniya, kowa ya watse kama gabansa. Wasu sai san jan ababen hawan su baya suke yi, suna komawa da baya da baya domin ƙoƙarin barin wajen. Cikin tunanin da ya zo min daga Ubangiji na ya sa na fahimta akwai matsala. Murfin motar da bai gama buɗuwa ba aka zuro hannu aka ƙara wani harbin na kalla. Da ƙafa na tura shi ya bigi motar, hakan ya saka hannun da ya harbin ya matse sosai. Ƙara ya sake na sakin bindiga, ita ma ta faɗi ƙasa. Jan mota suka da wani irin ƙarfi duk da motocin da ke gaban su bila adadin. Tun wajen ya sake ruɗewa, ji kake garam kacam na haɗuwar motoci, wata na bugar wata. Gilasai sai fashewa suke faman yi. Waɗanda suke a motocin ba su fita ba suna ta ihu na firgita. Saura kaɗan su take min ƙafa ne azamin sunkuyawa na ɗauki bindigar da ta faɗi a ƙasa. Ban yi zato ko tsammanin zan iya abin da nake yunƙurin yi ba, amma cikin amincin Ubangiji ko da na harba sai harsashin ya sauka akan tayan motar ta baya. Tagal-tagal motar ta fara yi, hakan kuma ya sake hargitse wajen da ihun mutane. Su kuma suka bugi fitilar da ke tsakiyar titi ta tsaya cak. Gaba ɗayan suka fito kuma lokaci ɗaya, dukan sun yi cikin baƙaƙen kaya, gaba ɗayan su bindiga ce a hannayensu. Hatta da wanda na buga ma hannun shi da ƙofa na ɗauki tashi bindiga yana tare da wata. Hannunsa da na buga sai faman jale-jale yake, tabbacin na ji masa ciwo. Da ƙarfi na ji an fusge hannuna, daidai shiga ihun Ummi cikin kunne na tana faɗin, "Bili, har sashi." Shu ya zo ya wuce ta jikin glass ɗin wata motar bus. Sauran kallon wanda ya riƙe hannuna ne, gaba na yi masifar faɗuwa saboda cin karo da ni da fuskar da ban taɓa tunanin gani a wajen ba ko tsammani. Ya sake fusgar min hannu muka duke bayan wata mota saboda taho wasu harsashen huɗu kanmu. Cikin matuƙar fusata ya girgiza min hannu yana faɗin, "Ki shashasha, ki dawo hankalinki." Yanda ya magana da wata firgitaccen murya ya dawo da ni duniyar mutane. Amma hatta da kunnuwa na da sun doɗe gaba ɗaya, ko ƙara harbin bana ji. Ya jefa min wata bindiga a jiki cikin zafin nama na cabe. Sosai Jawad ya ji mamakin salon na Bilkisu, sai dai babu wannan lokacin a gare sa yanzu. Dan haka ya mai da hankalinsa akan abin da ke gaban su. Wajen ya sake hargitsewa da musayar wuta harbe-harbe, kowa burinsa ya kare kansa, mutane kan ba mu da tabbacin halin da suke ciki yanzu. Ba zan iya tantance muku halin da na tsinci kaina ba a cikin wannan lokacin, amma ni kaina na san na zama jaruma mai ban al'ajabi. Kowa ya jiga ta a wajen nan, ba ga mu jami'an tsaro ba, ga 'yan ta'adda ba, balle kuma jama'a gari da suka fi mu shiga rudani da tashin hankali. Sai dai abin farin ciki shine mutum biyu ne suka haɗu da tsautsayin harbi a farar hula, ɗaya a ƙafa ɗaya a hannu. Amma alhamdulillah babu wanda ya rasa ransa, sai a cikin 'yan ta'addar da aka harba a ƙirji. Mun samu nasarar cafke su baki ɗaya, su biyar ne, ɗaya ya mutu, ɗaya na ji masa ciwo a hannu. Sai raunuka da sauran suka samu da wasu a cikin mu. Har da ni da gilashin wata mota ya yanka a hannu. Wannan shine karan farko da na ji mummunan rauni makamancin haka a rayuwata. Sai dai lokacin da na ji sa rudani bai sa na mai da hankali ba, duk da ina jin wani masifafan zafi da raɗaɗi na ratsa ni. A cikin yan uwana kuma babu wanda ya lura sai da ƙura ta lafa. Zuwa sanan na zubar da jini sosai, har ma ta kai ina ganin jiri a idanuna. Dama gashi ina jin yunwa sosai. Rose da hankalinta ya fara kaiwa kaina ce ta iso gare ni da hanzari. Dan tana hayaniyar mutane da ta ababen hawa da ta cika wajen ta fara yi kunnuwa na nisa. Duk ya fara mamaye idanuwana. Haka ma numfashi na sai ta tarewa yake waje guda yana dunkulewa a cikin ƙirjina. Abin da kawai zan iya tunawa shine tarwon da ta na faɗa jikinta. Daga haka ban sake fahimta komai ba daga duniyar mutane. A hankali nake buɗe idanuna da suka yi min masifan nauyi. Na dan motsa kaɗan ina cije leɓe kafin na samu nasarar buɗe ido da kyau. Asibiti kuma na ambata a hankali ina waige-waige da kallon ɗakin da na buɗe ido na ganni a cikin bazata. A saman hannuna da ke naɗe da bandeji na sauke ganina. Sai yanzu ne abin da ya faru yake ƙoƙarin dawo min a zuciya. A hasashe na zan iya cewa kenan jiya abin ya faru. Dan yanzu dai rana ce kwanyar na fahimta. Idan kuma ban manta ba, ƙurar jiya ta tashi ne da yammaci har zuwa duhun magariba. Kenan a cikin asibiti na kwana. Bayan da amsar tambayar tawa, kamar yadda babu alamun akwai mai amsa min ita a kusa, dan babu kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Na ɗauki tsawon wasu mintuna da ba zan iya ƙididdige yawansu ba, sallama Ummi ta riske kunnuwana. Na kai duba na gare ta yayin da take ajiye madaidaicin kwandon da ta shigo da shi a hannu. "Bili, ashe kin tashi ma?" Ta yi magana tana matsowa tab da ni, tare da taɓa hannuna da na ji ciwon. Murmushi ne mata kafin na buɗe baki a hankali ina bata amsa da eh. Zama ta yi kujera gaban gadon tana murmushi ta ce, "Kai, alhamdulillah, Bili kin bala'i rikita mu jiya."
Wallahi mun zata ba za ki sake buɗe idan ki gan mu ba. Da tsaguran mamaki na ce, me yasa? Dai karamar dariya tana miƙewa. Kake da zan baki labarin komai. Yanzu dai bara ni kira dakta dan ya duba ki. Daga nan ki ci abinci ko? Dan tun kira sallar farko na tashi domin na haɗa miki shi. Kaina kawai na iya rausayarwa gefe ina binta da murmushi, tare da tarin ƙaunar da nake jin mutumkar jini guda. Ba ɗauki wani dogon lokaci ba dakto ya zo, ya yi min tambayoyi kafin ya ba wa Ummi umarnin taimaka min da wanka ga bayin nan. Idan na kammala na ci abinci na sha magani, zuwa yamma kila ma su sallame ni tunda sun ga komai normal. Da taimakon Ummi na sako a gadon, sai yanzu ne na kuma fahimta a ɗaki na musamman nake, kuma ni kaɗai ce a ciki. Na kalle da jini da ke rataye a ƙarfe cikin mamaki. Ummi da ta lura sai ta bani amsa da faɗin. Ki aka ƙara mawa, dan zan da muka iso jinin ki ya zuba da yawa. Amma doctor ya ce babu wata damuwa a hakan. Idan an ƙara miki zai amfane ki, idan kuma ba a ƙara ba za ki cutu ba. Sai dai ba sai dage akan a ƙara miki jinin dole. An buƙaci gwada su Oga Hafiz ko za a samu ɗaya a cikinsu da ya daidai da naki, amma sai ba sai hana a gwada kowa. A cewa sa jinin sa yana rukunin da zai iya bawa kowa. Kowa ya sha mamakin farcinsa, amma bawan Allah nan ya fuske abinsa. Ba ma wanda ya samu ƙofar kawo masa wargin tambayar dalilin haka. Daga ƙarshe dai jininsa aka ɗiba aka saka miki. Lokaci ɗaya ne masifar zabura na zaro idanuna waje, har ina bige hannuna mai ciwo. Hakan ya saka ni cije lips ina na ƙasa kafin na ce, jininsa fa kika ce? Sosai ta ƙirƙire da dariya. Wallahi karki ji wasa. Jinin boss ne ke gaure da naki suna aiki a kowace kafar jijiya ki a halin yanzu. Na shiga uku ni Bilkisu. Ne magana cikin yanayin ta ƙare min. Dariya Ummi ta ci gaba da yi dan na lura san bata fahimci tashin hankalin da nake ciki ba da gaske. Ban sake iya magana ba ta yi mara a cikin toilet ɗin ɗakin da ke tsab babu datti. A cikin dabaru nake wankan gudun kan na jika hannuna da ke naɗe da bandeji, sai dai zuciyata san bata tare da hankalina. Sai fa mun juya magana saka min jinin boss da Ummi ta ce an yi nake yi. Haka kawai na ji hawaye masu ɗimi suna sauka a bisa kumatuna. Ban san na menene ba, sannan ban san dalilin zubar tasu ba. Sai dai wani gefe na zuciya tana danganta saukarsu da ganin kamar ban kai matsayin da za a ce jinin wannan bawa ya gaurayi da nawa ba. Da kuma za ka tambaye dalilin faɗa haka a lokacin ba zan iya cewa komai ba balle fashin baki. Haka dai na kammala na fito. Da taimakon Ummi na kimtsa cikin kayan da ta zo min da su. Ta shafa min mai hadda yar hoda fara ta saka min dan kan na zauna fuska na kyalli. Na zauna a saman gado jingine da fulo, ita kuma ta haɗa min ti tare da zama min farfesun kan rago da ke ta ƙamshin kayan yaji. Ummi, 'yan gidanmu kuwa sun sani? Sai da ta miƙa min ti ɗin kafin ta ce, eh, tun jiya da daddare suka zo ai. Daddy, mom, sai Amila da Shahuda da Salim. Lokacin baki san inda hankalin kike ba, ana ma ƙara miki jini ne. Kaina na gida mata sannan na amshi kofin. Cikin subucewa harshe da ce, sanda suka zo suna nan? Tsare ni da kallon tuhuma, ni kuma da ba su cikin kauda mata shakkun da ke neman yin kutse a randa. Fahimta haka ne suka ta daidaita yanayin ta, ita ma ta ce, a'a, sun tafi lokacin har su ga Aliyu. Ni kaɗai ce kawai, saboda ni ma daddy ne ce na jira shi da mami za su zo su duba ki sai su tafi da ni. Tunda doctor ya ce ba sa buƙatar kowa ya zauna da ke. Ban san me yasa ba sai kawai na ji zuciyata ta min daɗi da rashin haɗuwar tasu. Na ci gaba da shan tea ɗin a hankali, Ummi ce ta maido da hankalinta gare ni da faɗin. Amma fakin bala'in burge ni je wallahi Bili. Wai dama baki da tsoro a shi? Murmushi ne kaɗan ina lumshe idanuna tare da muskuta zamana yadda zan ji daɗi sosai. Ummi, ba tsoro ne ban da shi ba, wani lokacin tsoro da kansa yana jin tsoron mai tsoronsa. Wani lokacin tsoro da kansa yana jin tsoron mai tsoronsa. Sai dai ba kowace ƙwarin gwiwa ki fahimtar da hakan ba. A duk lokacin da yake tsoron abu to kawai ki tunkare shi, ko da kina tunanin zaki halaka ne. Ina mai tabbatar miki shi wannan abin tsoron shine zai koma tsoron ki. Da gaske daga jiya na ƙara jin ƙarfin gwiwa yi ma ƙasa ta aiki bakin rai bakin fama. Alƙawarin da ni da izinin Allah ba zai tashi a banza ba. Daga yanzu zan ci gaba da tunkarar kowane irin abin tsoro da ka iya tozartar da al'ummar ƙasata, ko da zai saka ni fuskantar ƙalubale. Ba da kowa sai kai na Ummi, akwai irina da yawa a faɗin duniya, waɗanda suka fi ni shiga garar rayuwa da buƙatar jin ɗumin duniya a dalilin rashin majingina ta iyaye, wanda mutuwa ta nisanta su ko kuma iyaye na raye kaddara ta nisanta su. Sai dai ita duniyar ta juya musu nata bayan saboda ba ta buƙatar nasu ɗumin. Waɗanda kuma ke da kusanci da duniya suna hantarar su saboda ba su da buƙatar taimakon su ko da nuna tausayawa ne. Irina da suka san wannan zafin ne kawai ya kamata a ce suna iya tunawa da su da wayoyinsu a lokacin da suka samu damar kutsawa jikin duniya da ƙarfin tsiya. Na shiga aikin da ne domin Allah, zan yi hidima wa ƙasata domin ita ƙasata ce. Zan rungumi marayu irina domin ƴan uwana ne. Zan kare haƙƙin ƴan ƙasata domin su ɗin ahalina ne. Na bar kallon allon tsoro a gabana a yanzu. Allon jajircewa kawai nake burin cimmawa insha Allah. Abokan tafiya kawai nake buƙata waɗanda ba sai na je farautar su ba. Da kansu nake so su zo gare ni. Hakan ne kawai zai sa na tabbatar da sun cika sharaɗin abokan gwagwarmaya daidai da yaƙar tsoro na. Jiya ta wuce, yanzu a yau muke. Abu mafi muhimmanci shine mu fuskanci gaban mu idan muna cikin masu rabon gani. Sosai Ummi ke ta faman jinjina kai da dogon bayani na da bani da tabbacin zai zama abin fahimta ga kowa, har ita kanta. Wani zai iya kallon sa da fuskar ƙuruciya, wani ya ce rashin hankali na mata, wani ya ce wauta ta maragata, wani ya ce zaƙewa ta 'ya'ya mata masu son nuna daidaita kafaɗinsu da maza. Hakan ba zai dame ni ba a duk inda fahimtar ka ta baka. Abin da na sani kawai zuciya sirrin mai ita kawai take ji. Duk bin diddigin ma'abocin kusanci ko ya kasa kunnuwa ba zai ji komai ba sai bugawarta. Idan ku hamiya da gaibu sunanta gaibu, to ya zama tilas mai imani da hankali ko da ba maganinsa a zahiri, sai ta yaƙini kawai. Maganganun ki irin na mutane ne masu himma Bilkisu, sannan masu duba gabansu me za ta zo da shi. Ba wai yau ɗin kawai ba, da jiyansu da ta shuɗe ta zama tarihi. Tun haɗuwa ta da ke ta farko na fahimci kina da wata baiwa ɓoyayya da ba kowa Allah ya bai mu ilhamar hasaso ta ba. Daga lokacin kuma da muka kasance ma'abota kusanci, na tabbatar da za mu ribata da junanmu.
Sai dai taki ribar da za mu samu sai ta tsara ta muhimmanci da amfani a gare mu. San ban gamsu da bayanin ki ba, Ummi. Na faɗa cikin ɗaga mata hannu saboda yadda take kwararo zance. Me yasa kika ce haka, Bili? Bana son faɗa kice na mai da hannun agogo baya. Mu bar zancen kawai, wata rana ma ƙarasa. Me zai hana ki je wajen doctor ki masa magana ya sallame mu haka? Bana son zaman asibiti a rayuwata. Kafin Ummi ta samu damar yin magana aka turo ƙofa aka shigo da sallama. Dad ne. Hakan ya saka ni faɗaɗa murmushi akan fuskata. Sauran tashi tsaye Ummi ta bashi kujerar da take zaune a kai kafin ta gaida shi cikin girmamawa. Ni ma gaida shi ne, ya tambaye ni jikina cike da kulawa. Na ji daɗin ganinsa sosai, na kuma ji daɗin alhinin da ya nuna akan halin da na tsinci kaina. Sai dai na yi ƙoƙarin daƙile alwashinsa na buƙatar na ba aikin. Dan ci gaba ya fara tsorata da jin cewa wannan aikin namu da gaske bai dace da ɗiya mace ba, musamman ma irina da nake yarinya ƙarama. Cikin murmushi da girmamawa a gare sa na ce, "Dad, addu'a ku kawai muke buƙata. Idan har za mu ci gaba da sakawa a ranmu mata ba su dace da kowane irin aiki ba saboda matsalolin cikinsa, to lallai yankin mu ba zai daina fuskantar koma baya ba. Haka ma sauran mata masu tasowa ba za su daina fuskantar ƙalubalen daƙile burinsu akan kansu da ƙasarsu ba." Sosai da ta yi murmushi ya shafa kaina da cewar, "Allah ya miki albarka, kin ji? Lallai tunanin ki kyakkyawa ne, Bilkisu. Allah ya kiyaye gaba to. Na biya ta wajen likita ya baki sallama yanzu haka. Sai dai ya tabbatar min daga ofis ɗinku an turo ɗaukar ki. Dan aiken na hanya kuma, don haka ni zan wuce. Dama daga nan airport zan dosa." Dad, ba dai har za ka sake wata tafiyar ba. Murmushi mai ƙayatarwa yana jinjina kansa. Masu iya magana na cewa na kwance bai ga gari ba. Mu ma addu'a ku muke buƙata tamkar da kuke buƙatar ta kin ji? Wannan karan kuma ba zan jima ba, dan sati ɗaya kacal zan yi. Idan na wuce hakan ko ba zan zarce kwana 10 ba. To Dad, Allah ya tsare hanya ya kuma ba da nasara abin da za a fita nema mai albarka. Amin diyata, na gode sosai. Ita ma Ummi ta yi masa addu'a, ya amsa mata da kulawa kafin ya aje mana kuɗaɗe masu kauri ya fice daga ɗakin. Ko da Dad ya fice, fuskarsa ɗauke take da murmushi da ɗimbin tausayin yarinya a ransa. Shi dai haka kawai Allah ya dasa masa ƙaunarta a zuciya. Idan juya ya kalli ɗakin ya yi murmushi kafin ya ci gaba da tafiya. Gab suka ci karo da mutum, Gimba ya saurin fara jero kalaman ban haƙuri a gare shi. Ba tare da ya masa wani kallon arziki bai ce babu damuwa, ya wucewarsa. Binsa da kallo Gimba ya cikin wani tsagwaron mamaki da ya juya abin da ya gani a cikin zuciyarsa. Sai ya gane mahaifin matar boss ɗinsa ce ta da, kuma mijin gwaggwansa. A fili ya ce, "To me kenan? Menene ma'anar wannan kallon da ya wa ɗakin nan? Menene haɗinsa da ɗakin?" Ba shi da mai amsa masa wannan tambayoyin, don haka ya ja bakinsa ya tsuke, don bai dace da shiga abin da babu ruwansa ba. Boss na yawan yi masa nasiha da kiyaye abin da ba huruminsa ba ko da a ina ne, kuma ko da akan menene. A ɗaki ko bayan fitar Dad, yabo Ummi ta shiga jero masa, yayin da Bilkisu ke taya ta tare da ƙara buɗe kyawawan halayen na Dad waɗanda Ummi bata san da su ba. A haka Gimba ya sallama a ƙofar ɗakin, sai da na sitarta jikina kafin mu bashi damar shigowa. Duk da ba mu san shi ɗin wane ne ba. Mun gaisa da juna cikin girmamawa, sannan ya kora mana bayani akan cewa boss ɗinsa Jawad ne ya ba da umarnin ya zo ya kai mu gida, dan an bani sallama. Kallon juna muka ni da Ummi, kowanne baki a hangame, sai dai ba mu da damar bin ba'asi akan wannan umarnin, don kuwa dai yana sama da mu. Me zai sa mu tuhume sa akan abin da ba mu da bakin zaransa? Haka muka shiga kimtsawa har duk ya shigo, ya ƙara mana bayani akan yadda za a kula da ciwon saboda gudun kar ya zarta haka, tare da kwanakin da za a ringa zuwa asibiti domin tabbatar da ingancin kulawar da nake bashi. Zaune suke a ofis ɗin su huɗu, aminan juna kenan da suke jin kansu jini guda, sannan abokan amanar juna masu taruwa wajen magance matsalolin juna da ƙarfin zuciya da na aljihu. Sun yi nisa wajen tattauna abin da ya faru yammacin jiya ne, domin dai daga sai Jabir ne ya haɗa cunkoson jiya da gangan saboda son cimma burin kama tsagerin da suka biyo, amma sai suka ɓace musu. Ganin za su rasa wannan damar ne, Jawad ya ba mu Jabir umarnin nuna ƙwarewarsa, kasancewarsa masani sosai a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa. A take kuwa nuna gwarzantakar tashi, ya haɗa cunkoson da su Bilkisu suka zo suka riska, saboda tabbacin nan kaɗai ne hanyar da masu laifin za su bi su tsira da wuri. Ita kuma Bilkisu ta yi tar'ara da daka akan abin da bata da tabbaci. Aliyu ne ya fara faɗin, magana gaskiya na daɗe ban ga jarumin mace mai ƙarancin shekaru irin yarinyar nan ba. A yanda labari ke fitowa daga bakunan mutane, na yadda ta tare motar mutanen da suka fara ganin farkon al'amari, da yadda ta tunkari mutanen zai baka tabbacin da gaske tana da ƙarfin zuciya akan aikinta. Cikin jinjina kai da tabbaci Jabir ya ce, lalle maganar ka tana kan gaskiya wallahi Aliyu. Ni ba abin da ya sake burge da ita shine, duk da mugun ciwon da ta ji, amma sai ta rake dan ta tabbatar ma duniya lalle ita ma'aikaciyar tsaro ce ta gaske ba burga ba. Fuska shimfiɗa da murmushi Hafiz ya ce, sosai mako Jabir, dole ne kamin yarinya ya burge kowa. Don kuwa da ƙwaƙwalwa ta yi amfani wajen fahimtar mota tana da alaƙa da rashin gaskiya, da kuma nuna himmata na sadaukarwa ko da hakan na da nufin za ta cuta a wajensu. Ta cancanci kowane irin jinjina ga hukumar nan tamu, musamman idan aka yi la'akari da shigo ta cikin aikin jiya jiya kawai. Bana tunanin kuma ma an taɓa fita da ita aiki makamancin haka ko da sau ɗaya. Duk wannan zancen da suke ta faman zubawa akan yabon Bilkisu da jinjina himmata, Jawad na zaune shi ma a cikin su. Yana sanye cikin baƙaƙen suit kamar sauran da a kullum suke ƙara masa kwarjinin kasancewarsa ma'aikaci. Sai dai ya cire rigar sama. Yana zaune ne kawai da baƙin dogon wando da riga cikin mai dogon hannu kalar kore mai haske. Maɓallar riga uku a buɗe, hakan ne ya bayyana singlet ɗinsa kaɗan fara tas. Ya ci zanzaro ya tsuke ƙugunsa da bel kalar shirt ɗinsa. Abin da zai baka mamaki ko tari bai ba akan maganar, bai ma nuna ya fahimci me suke tattaunawa ba sam. Yana zaune ne kafa ɗaya kan ɗaya tamkar wani basarake. Kansa sunkuye yana ta faman da nadansa cikin tab ɗinsa ta kamfanin Apple. San fuskarsa babu walwala kuma ba tsuke take sosai ba. Aliyu ne ya kai dubansa gare sa tare da faɗin, ka fuskanci abin da muke tattaunawa game da yarinyar nan kuwa je?
Shiru tamkar ba zai tanka ba, kusan sakanni 15 yayi magana, ba tare da ya bar da nan tab ɗin ba balle ya kalle su. Wace yarinya kenan? Ya tambaya cikin nuna halin ko in kula balle samu ƙwarin gwiwa akan yaji sun. Duk kallonsa suke da mamaki saboda yadda suka san shi da san mutum mai himma. Amma inda ya amshi magana ya matuƙar ba su mamaki a yanzu. Jabir ne ce, yarinyar jiya da ka bawa jini mana je. Ya ce kawai ya share su bai sake tankawa ba. Tsawon mintuna duk sun zira masa idanu suna jiran ƙarin bayani, dan sun yi tsammanin fara jin yaban yarinya daga bakin sa ma kafin su su furta. Amma ya share kamar ya manta da su ma a ofis din. Wai boss, lafiya kuwa? Hafiz ya tambaya a wani yanayi. Sai yanzu ne ya dago ya kalle su duka. Kallo irin a taƙaice ɗin nan, ya janye mayatattun idanunsa masu cikar gashi da haske tamkar madara. Ya taɓi baki kaɗan kafin ya miƙe daga wajen ya nufi kujerarsa ta zama. Dan da suna zaune ne a rukunin kujeru da aka shirya a ofis din domin hutawa ko ganawa da baƙi na musamman. Sai dai zauna sosai ya juya kujerarsa yana fuskantar su kafin ya ce, abin harin mu a yanzu shine mutuwar jami'in mu da sa Ahmad ya mun bayani. Menene shawarar ku akan hakan? Aliyu ne ya samu damar faɗin. Bincike akan shi ɗin wane ne tun kan fara aiki a wannan hukuma har zuwa farawar tashi. Tare da sanin masu bashi gudunmawa akan aikin da ya zama sanadinsa da kuma sanin a ƙarƙashin waye samu umarnin. Shawara mai kyau. Jawari faɗa yana limshe idanu da kwantar da bayansa jikin kujerar yana lilawa a hankali, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kusan sakanni 5 kafin ya sake ɗagowa yana kallon sa da nazartar su. Ya ɗauke idanunsa tare da sake komawa jikin kujerar ya kwanta. Idan an sallamo ta daga asibiti za ta yi bincike akan dukkan bayanan Aliyu. Cikin matukan mamaki suka kalle sa, cikin harɗewa harshe Jabir ya ce, "Wai kana nufin yarinyar?" Kallonsa kawai ya janye idanu sai dai bai ce komai ba. Sun fahimci amsa kenan, don haka Aliyu ya ce, "Amma ba su baka ganin aikin zai mata girma? Musamman idan muka dubi akan shi ne na farko." Cikin halin ko in kula ya taɓe baki ba tare da ya kalle su bai ja wasu takardu da ke saman tebur ɗin nasa yana faɗin, "Maybe hakan, maybe kuma ba hakan ba ne ba. Na kuma da kan kunya da kwazanta, domin kuma na kwanto yanzu." Babu wanda ya sake cewa komai, sai dai a ƙasar ransu dai sai suka kasance cikin nadama ƙwarzanta ƙwazon yarinyar da yawa irin haka. Dan a ganin su bata kai ƙwarin da za a saka ta a irin wannan babban aikin haka ba mai haɗari. Musamman idan suka dubi da chorus da ta daɗe a cikin su baya bata irin wannan damar. Takardar da ya mai da hankali akan ta ya ɗago sitin Hafiz. Hafiz, wane ne da wannan bayanan haka? Taso Hafiz ya dawo gabansa, ya zauna ɗaya daga cikin kujerun gaban tebur ɗin yana mai amsar takardar. Nazarin mintuna 2 ya ɗago kai yana kallon sa. Akan kes ɗin yaron nan da aka samu da makami a shagon su ne. Aliyu ne akan binciken kuma. Jawari mai da kallonsa ga Aliyu, hakan ne saka Aliyu tasowa ya nufo su shi ma. Bilkisu, wani irin mayataccen kamshi ya shiga girgin zararawa cikin ƙofofin hancinmu yayin da muke shiga motar da bus ya turo ɗaukar mu. Ba tare da kowanne ya farga ba, muka tsinci kawunan mu da limshe idanu, muna sake buɗe hancinan namu sosai. A haka ya ja motar muka ba asibitin. Tabbas wannan kamshi ne da ya cancanci a ajiye shi a ma'ajin zuciya da ƙwaƙwalwa, saboda ya kasance na musamman. Ban san me yasa na kira shi da na musamman ba, sai dai kawai zan iya fassara hakan da kasancewa na musamman a duk lokacin da hanci ya shaka ko da ba namu ba. Na ji tamkar ma kada motar ta tsaya a ce na daina shaka wannan kamshin, sai dai babu yanda zan yi dan hakan tilas ne. A wannan yanayi muka isa gida, ya ajiye mu a gate ya juya, mu kuma muka shiga ciki bayan mun masa godiya. Mun iske gidan babu kowa, suna gidan rasuwa su duka. Dan haka muka zama mu daga ni sai Ummi da ta ce wasu ya bata umarnin ta zauna da ni har na warke tun jiya. Ban tambaye ta dalili ba, game da ita ma bata kawo komai a ranta game da hakan ba. Sai dan tana ganin ya fahimci bani da wanda nake da kusanci da shi sama da ita a station din namu. Alhamdulillah, to in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kamar yadda na gaya muku ajiya cewa ina ƙoƙarin ganin na daidaita al'amura, sannan kuma na sanar da ku akwai yiwuwar wataƙila a gobe in kawo muku labari duk da kasancewa ta Juma'a. To amma kuma na yi wani lissafi. Samun damar yin hutun a gobe shine zai bani damar daidaita al'amuran da nake son in daidaita da yadda Allah. Don haka ku yi haƙuri mai hutun gobe. Da yadda Allah kuma ranar Asabar labari zai zo da wuri. Wanda nake fatan zan dage wajen ganin na dinga kawo shi da wuri daga wannan lokaci. Ku kuma cigaba da haƙuri kuna yi min afuwa, aikin da wahala, duk wani abu na kullum kullum yana da wahala. Mu kasance da ku a ranar Asabar ɗin da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.